Abokina, kai, mu dan samu waje mana, ina ganin kamar wannan wajen zai ɗan ji daɗin zama.
Maka sata ma wai.
Kai.
Matsaman ka san dogo ne yanzu nan zai wannan.
Bismillahi. Allah.
Wai. Kai, ka ji na taɓa wani ɗan guntun basu da yake duwa mun yanzu.
Eh, a nan din ne?
Wallahi yanzu nan da ina taɓa shi na je basu na ya yi ihu saboda haye.
Wannan abun da inda irin da ne. Inda irin da ne. Tunin da na tashi da wannan abun. Ka gane?
Kai dai bari.
Abokina, Kana ji ba?
Sai ka ga. Ina jin ka.
Yanzu ya za a yi ne ka ina ne za mu je ne yanzu?
To yanzu ka yi yanzu kai ne ku ne tsule gari yanzu ai.
Eh?
Ku ne tsule gari yanzu.
Eh, kace wai mu kace min wai ni ne wai tsuliyan gari.
Hakika ma kuwa.
To ni zan yawata yanzu, yanzu za mu shiga. To ya kamata mu je, ina ga can masu gadi a wajen nan, sai mu je mu same su ko?
Amina,
Abokina.
An samu madara madara na.
Ya abokina, ana ta ciki wani madara kuma ana zaune kalau. Madara fa.
In ba zina jirgin leda ba ne ba na jin daɗi.
Ni yanzu haka abokina kwandala ba na maganin sa. Qur'ani.
Wanda za ta na kwandala Allah.
Kwandala ba na maganin sa, Amma fa abokina, gaskiya kana jin daɗi. Ana batun ciki ga ce madara.
Kai jirgin leda habibi ciki.
Yanzu haka yarinya na ma kayan anko take so in saya mata. Ka ga kallon ka ga wa'innan ga su suna zuwa, daga ganin su baƙi ne a garin ne. Kaga za mu ci banza.
Aya.
Burin ka zai cika abokina, Allah sa su kare su. Bari su kare su. Burin ka zai cika. Daga gani ka duba diresin nasu ba. Ni wallahi ban taba gani ba.
Salamu alaikum.
Wa Allah wa alaikum salam.
Sannunku. Na wunin ku.
Lafiya galau.
Ya gida?
Lafiya galau.
Madalla.
Daga ina?
Eh, a mu daga ƙauye ne. Eh.
Muna ƙauye, muna nan ƙauye na Kakura.
Ah, eh. Ah, Sallama.
Abokina na gaishe ku.
Eh, lafiya kalau.
A daga ina zuwa ina?
Mun fito ƙauye ne.
Me za ku zo ƙauye? Kun zo ne a birni.
Ya, mu din ne? Mun zo sayan wani abu ne.
To amma me kuka zo saya a birni?
Eh, Mun zo sayan wani abu ne, kuma ina ga kaman mu dai kuɗaɗen mu ne dai.
Me kuka zo saya? Kuɗin kun bai kai ba ne?
Eh, kuɗin mu bai kai ba.
Ok, nawa ne a wurin ka?
Ni dai ka gan su dai. Kuɗaɗen ne dai.
Kawo, kawo kawai. Kawo, kawo.
Ah, za su
Ka kawo man.
Za a samu?
Mai gida, ka zo da kukanka, za mu cikita mu saya muku abin da kuke buƙata.
Gida, Mai gida, tsutsan bature muke so. Ka san da haka tsutsan bature.
To ba damuwa.
Mun ji an ce a birni ake samun ta.
Eh, akwai. Ai nan idan ka sha kwana a unguwarmu ma ana sai da, amma kawo mu sayo muku da kanmu.
Kai musu.
Ka ga mu da muke
Eh, shi ne ai kawo. Kai nawa ne a wurin ka?
A ni yar ne a
Biyar?
Eh.
Eh to ni gota.
Ah, rina ga yawa.
Abokina, ka saya masa. Me za a saya maka?
Eh, a saya mun abin da yake shan. Eh, a saya mun abin da yake shan.
Abun da yake can za ka saya masa.
Ah, sai.
Kai fa?
Ni kuma ga tawa.
Masha Allah.
55.
Masha Allah, kawo duka da biyar. A to ka riƙe biyar in sai ku sayi ruwa. Gobe dab gobe mu haɗu a nan kawai. Za a sayo muku abin da kuke Ba a can kauye kuke ba?
Tsutsan bature ba. Eh, tsutsan bature akwai wani abu.
Eh, abokina, ka saya masa, kai ka saya masa da wancan, ni zan saya masa da wancan.
Ba tashi ba.
To sai gobe kawai.
To amma kuma a nan
A'a, ku je kawai, gobe da safe mu haɗu a nan. To, mun gode.
Kuɗin mu kuma.
Ba ka jin magana ne kai?
To, shi kenan. A nan dai goben kenan.
Eh, gobe mu haɗu a nan kawai.
Za mu dai same ku kan.
Eh, za ku same mu. Kamar wanda yana kokonto a kan.
Abokina. To ka ga Mutanen karfa su mana halin yan birni fa.
Ina ganin kawai.
Kaga kuma mun zo kuma ba mu same su ba. Ko dai za mu jira sai zuwa an jima ne ko ne ma?
Ai ko sun haɗu da ƴan ƙauye.
Allah tallahi kuma haka sun haɗu da 'yan ƙauye. Duk gaba ɗaya mun tattara kuɗin mun ba su, kuma mun dawo ba mu same su ba, kuma sun ce gobe mu da, kuma yanzu gashi dai ba su nan.